Babura wanda aka sani da Sugidi, tsohon jarumi a masana'antar Kannywood. Ina taya ku murna da samun wannan tasha sabuwa kar ta Bandaru TV. So ya haƙuri.
Mu na fim. Dan Allah tsaya yanzu misali Surayya da Hafsa ko? Me ya burge ku kuka shiga wannan masana'anta ta Kannywood?
Saboda na farko dai
Ana samun kuɗi.
Ba na kuɗin ba.
Faɗakarwa.
Wannan sana'a ta tana jaza mana zagi. Wani in muka zai ce mana ɗan iska ne, wasu zai ce mana dai gashi nan dai ba abin da mutane ba sa ce mana. Kawai sai da Allah ne zai fita da mu ba mutum ba.
To yanzu me yasa kuka shiga wannan harkar ta fim?
To na shiga harkar fim ne kawai don sha'awa. Ina son nan gaban Allah rafa mu zama manya mu ma da kowa zai dinga kallon mu.
Allah, kefa.
Shi ma dai kusan haka ne.
Allah. To yanzu wani fina-finan da kuka yi suka kimanin nawa?
A'a, ba zan lissafa ba gaskiya, mun fi yin harkar waƙoƙin siyasa. Gaskiya ko su ba su lissafa ba gaskiya.
Kefa, ki ce kin taɓa ganin Rarara.
Yaushe ne muka tsaya kwanan mun da Katsina ai.
Eh, da Rarara Yana da kirki kenan.
Mutumin arziki ne wannan.
Ki ce ku ce kun ji dimas.
Har iyaye mai shadda kowa da kowa da duk muna musu godiya.
To ke su da ke kuma fa ke ma kina waƙoƙin ne?
So ina ɗan yi ba laifi.
Allah.
Can ciki can ciki ba can ciki.
Kuna yin waƙa ko ba kwa waƙa?
Muna ɗan taɓawa musamman da irin waƙoƙin soyayya.
Eh. Yanzu muka ce kina ki ce kina jin daɗin irin wannan waƙoƙin, ki ce baby, ya ce baby, kamar wannan waƙa ta Garzali Miko ya ce nine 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 baby.
Gaskiya dai kuma ina matuƙar son waƙoƙin Auta.
Allah.
MD gaskiya ina matuƙar son
Ka sa yawo ka miki.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma mun yi gida da jarumi mai bada gudunmawa a masana'anta ta Kannywood, Jibu, shugaban yankin Kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa. Don haka ku garzaya, yau za a saka muku hirar nan da muka yi da jarumin mu a wannan shahararriyar tasha. Akwai maganganun da ya masu ma'ana, kai dai kawai ka tuntuɓi wannan shafin mu mai suna DZ Hausa TV dan ce ne musu wani abu masu kallon.
Idan Allah ki mun shiru da Allah. ₦500,000 a kasa kawowa a fansheki. Kaga kai jana ne. Ka harbe min ita, ina Garba?
Eh ga.
Garba! Harbe min ita dan babarta.
To dan haka.
Allah da ya kima mu.
Inuwa Muhammad wanda kuka fi sani da Maharazu na cikin Daɗin Kowa Arewa 24. Tom, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV domin za ku samu nishaɗi ga ɓangaren abubuwa da mafiya yawa da aka bidiyon waƙoƙi ne, fina-finai ne da series comedy da abubuwa, ba abin da ba ku rinka gani ba daga cikin DZ Hausa TV. DZ Hausa TV ta mu ce ta ku ce, daga nan kuma za ku iya koma ku ɗan bayan kun danna mana subscribe, kun danna ƙararrawa, sai kuma ku je Ayi Wasa TV ku danna mana ƙararrawa. DZ Hausa TV ta ku ci, ta mu ci. Mun gode masu kallon mu. Eh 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 eh.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum masoya, ‘yan uwa da abokan arziki. Sunana Janare a cikin shirin Daɗin Kowa. Muna tare da ku, mu ci gaba da kallon, mu ci gaba da kallon, ci gaba da kallon DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Kuma wannan hira ta tanya ta ki karewa.
Hege baki.
Ni da kake gani a surukin ka ne. Saboda ina son yau da kanwa ma'ana in dan taimaka mata rufa mata asiri.
Taimaka mata ko ta taimake ka?
In taimake ta dai saboda na ga yarinyar sai yawo take, na ga yarinyar yar tasha ce, ta ce sai da dankali, rogo, waina,
A wannan yanayin naka. Eh.
Abubuwa kala kala, shi yasa nace to bari zo dan taimaka mata in yi da ita.
Yanzu zuwa kai, kar ka ga mun maganar banza mana. Ya za ka zo har nan gidan mu ka ga mun kana neman yarinya ta kanwata kuma ka ga mana magana.
Ba ta yi, ai halinta ne.
To kar ka ga mana magana banza. Gaskiya sharuɗan ta in na ga maka ma ba za ka iya jure su ba. Tana da wajen sharuɗa fa wajen guda 50.
Ni fa barkaji idan sun kai miliyan ka gama zan aure ta ne rufa mata asiri kamar yadda na gaya ma.
A ku rufa juna asiri dai. To kana ji? A ranar Juma'a bai ta je maka ba ta dawo Saudiya. Sannan ranar Lahadi ake kai ta Ingila. Ingila. Ranar Lahadi sai an kai ta Ingila, akwai gana da suke da sarauniyar Ingila. Sannan ba ta hawa mota, ba ta hawa mai mota, ba ta hawa ba AC.
Ita kanwar taka.
Eh.
Ita kanwar taka gwal ce?
A Yar uwa.
Kaga. Kanwar taka ubanta. Ubanta kai ma ubanka.
Ni kake ga haka?
Eh.
Ni kake ga haka?
Ni kamara.
Na mari banza.
Ni kamara.
Na mare na.
Al'uban nan.
Na narke ka.
Kuma wannan hira ta tanya.
Ni kamara.
Na mare ka.
Ni dai kamara.
Au.
To Allah ya isa.
Sunana Abdallah bin Hassan, wato Harisu Daɗin Kowa. Yaron Oga Abashe, ko kuma in ce yaron Oga Goga, ko kuma in ce almajirin Malam na Ta'ala. To yau dai muna gidan hada-hada. Wato ko sabon wani series ne da muke gabatar muku ma zan ce a YouTube channel. A tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka gobe Asabar za mu saki episode 9, kashi na 9 kenan. Don haka kowa ya zo ya ga yadda ake hada-hada a gidan hada-hada. Don haka duk mai waya, in dai kana da waya, to mu haɗu da kai a YouTube channel a kuma tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka masoyana gabaki ɗaya na duniya, na gabas da arewa, kudu da yamma, da ƴan uwa da abokan arziki, kowa da kowa, ban ɗaukewa kowa ba. Mu kasance a tashar Gidan Hada-Hada, kallo kyauta ne ba tare da ka biya ba. Kawai kai dai in ka zo ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yadda da zarar ko da sati ya zagayo wani abu ya ɗauke ma hankali, za mu sanar da kai cewa mun ɗora sabon siri ci gaban shirinmu na Gidan Hada-Hada. So na gode masoya.